Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na zo ne daga ƙungiyar cigaban talakawan dagacin Ɗanlawan, wacce take ƙarƙashin hukumar Ikara a nan Ɗanlawan kenan. Muna sane ko kuma muna jin jita-jita dangane da abubuwa da suke faruwa a nan yankin Ɗanlawan bisa ga cin zarafi da Sarki Sani Sambo ke wa talakawan yankinsa. So kila kana ɗaya daga ciki, ko kuma mun ji labarin kana ɗaya daga cikin wanda wannan abu ya iya faruwa da kai. To muna so mu ji daga bakinka, mu ji lallai me ke faruwa.
To, jama'a, salamu alaikum. Ni ne mai suna Garba Bulus daga unguwar Ciroma, ƙarƙashin dagacin Ɗanlawan ɗin da ake iya magana a yanzu. A gaskiyance ina ciki taɗin da ake yi kawo yanzu shekara da shekaru ya ƙwace mana gona, ko in ce ya ƙwace mun gona. Da ni da ɗan uwana, na so ma a ce ɗan uwan nawa yana nan. Shi ne babban yayanmu, wato Musa Yusuf. Na so a ce yana nan. Cikin hikimar Allah, in Allah ya ba ku iko ku gana da shi, shi ma zai tabbata, zai kuma gaya muku halin da ake ciki. Sarki ya ƙwace mun gona ta gado, gada muka yi, wanda ƙarshe gonan ma abin da ake wa a gonar laƙabi da suna a gandun na baso. Duk wanda ka san yana da shekara ɗaya ɗaya zuwa daga 1 zuwa 70 a yankin Ɗanlawan ya san gonar. Sarki ya ƙwace ta, ya ce haraba ce. Kawo yau ba mu da gonan ma da za mu noma, wallahi kalle ni gaje-gaje, sai dai mu je mu noma gonar a ƴan uwa da abokan arziki, mu ɗan samu abin da za mu ci ko mu sha. Wannan shine abin da ya faru.
Eh to, lalle na ji wannan. Amma kun iya kai ga hukuma ta gaba bayan sarki ko kuma wasu na gaba?
Mun kai ga hukuma ta gaba, mun je, Allah ya ji kan maza a ɗan maje, tsohon hakimi, mun je korar kare ma ya mana, bai bar mu mun yi bayani ba, tunda sarki ya haɗa ƙarerayensa salan nan, tunda ina ganin hukuma ce ya mana korar kare, ko a ina ne zan iya wannan bayanin, haka ta faru tsakanina da Allah.
To Allah sa mu dace.
To amin, na gode, Allah saka da alheri.
Ni ne Emmanuel Sama'ila, yaron Sama'ila Galadima Nomo gidan Tsirya. Wannan gaskiya magana gaskiya ne, sarki ko kuma in ce dagacin Ɗanlawan, wato Sani Sambo, shi ne wanda ya zo ya turo makarabansa da fari suka zagaya gona ta. Bayan da suka zagaya, sai ya je ya kawo Fulani ya sauke su a wani tsauni, wani kamfa. Sa'ilin nan ya ƙwace mun gonakina guda uku ya ba su, domin suna nan suna noma, sun noma wannan shekarar nomansu na biyu kenan. Kuma sa'ilin nan ya riga ya gaya ma Fulani da cewa idan har na kuskura ya ganni suka ganni a gonar, to duk abin da suka ga dama su yi min. Ƙoƙarin shi shine mu je in muka tanka da su a kawo rikici, a tada ta'addanci a ƙasa. Shi ya sanya nake roƙo, ni ban isa ba, domin ni talakan shi ne, shi ne dagaci na, amma ya fi ƙarfi na saboda ba inda zan iya yi, ba kuma abin da na isa yanayi. Shi ya sanya nake roƙo jama'a a taimaka, a tallafa mana domin a ga da cewa
Wuraren da ka je.
Mu gan wannan gonas, ba wai gonar kawai ba, amma wannan ta'addanci da kuma cin zali da ake wa mutane na dagacin Ɗanlawan ya tsaya, saboda mun je wurare daban-daban. Da fari mun
Sai Koji Gaskiya.
Ni ne Ibrahim Auta, ina zaune a dagacin Ɗanlawan, gaba da Ɗanlawan kaɗan, gidan sarkin fada Tsiriya. Abin da yake faruwa, sa'an da Fulani, waɗansu Fulani baƙi suka zo i sauke su, da kwana 2 muka je gurin baƙin nan, suka nuna min cewa wannan gurin da suka zuba kaya an ce na Kiristoci ne. To bayan kwana 2 muka koma muka ce to za fa mu noma gurinmu. Sai suka ce ai sarki ya riga ya zo ya danƙa masa guri nasa ne, saboda haka shi i gyara. To gurin kuma aƙalla wannan gurin ana ce ma kufan Mai Jaka. Mai Jakan nan kakana ne. Sa'an nan kuma Mai Jakan aƙalla ya mallaki gurin nan sama da shekara 200. Tun Ɗanlawan kan ta samu sarauta yake a gu. Kufansa na nan. Akwai kabarinsa, akwai giginya ta huto. Tana nan an sa ƙwallon giginya. Kabarin matar giginya tana nan. Kabarin matar ina kudu da shi, shi kuma ina arewa. Ka gane? Sa'an nan muka buga, muka buga, muka je fada wajensa. A ƙarshe, ice min Ibrahim, eh, wannan gurin na kwata, na kwata, abin da za ka yi duk ka yi. Duk ƙasan nan ba wata hukuma da ta isa ta karɓar maka wannan gurin. Ce haka ne sarki? Eh, haka ne, eh, haka ne. Sai wai ga ce Alhaji Audu, wato bakon kenan. In ka ga wannan ya raɓi gonan nan, da zaran ya raɓi gonan nan, to ka ɗauki mataki a kansa. Sa'an da na ba da wani ɓangare can na wata zan ratsa, na tarar da agwai ɗansa ina shara. Na ce wannan gurin har yanzu kuna shara, guri na ne. Kafin zo gida an tura min 'yan sanda, sai da aka kulle ni aka yi beli na, ka gani. Sannan a zauren ice to duk abin da in dai ka ga wannan ka ɗauki mataki a kansa. To har yanzu shekarar nan 3 ba na wai. Daga nan ma gashi hawan jini ya kama ni, tafiya nake da sanda saboda baƙin cikin guraren nan guda biyu. Ɗaya tudun sarkin fada, ɗaya kufan mai jaka. To kuma ni na ɗauki alkawari in ina da rai, in ban mutu ba, wannan gurin insha Allah sai ya dawo wajena. Tunda Allah zai tamun da wanda zai karɓan mun gurina, ko a yanzu a hukumomin ba za su karɓan mun gurina ba, sai Allah ya tamun da wanda zai karɓan mun.